Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tona asirin ƙasar Chadi akan irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su yi maganganu a kan irin taron da aka yi a cikin ƙasar Chadi, wanda aka hangi dakarun sojojin ƙasar Faransa a wurin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne ka samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya tona asirin ƙasar Chadi, da kuma yadda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke fitowa su yi maganganu akan irin al'amuran da suke gani yake wakana tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Chadi, wanda magoya bayan ƙasar Nijar a yanzu haka a kodayaushe ba sa so a ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Chadi. Wasu kuma da yawa daga ciki a yanzu haka suna so a ƙulla wannan kyakkyawar alaƙa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har aka ƙulla alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Chadi, to tabbas za a samu ci gaban da mutane da yawa za su yi alfahari da shi. Haka zalika kuma mutane da yawa za su yi alfahari da yadda ake kawo ci gaba a dangane da lamarin ƙasashen. Domin mai sauraro, ka san cewa fa haɗin kai yana da daɗi. Abin da haɗin kai ya haifar, rashinsa ba zai haifar ba. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka haɗin kan da ake da shi tsakanin Nijar da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ne yasa a yanzu haka ake samun ci gaba wanda mutane da yawa suke alfahari da shi a kodayaushe. Kuma ba komai ne ya kawo wannan ba face haɗin kan da suke da shi a tsakaninsu. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda suka kasance a yanzu haka.
Chadi, Cote d'Ivoire, Senegal da Gabon. Wani sun kai. Emmanuel Macron sai ya ce ma wani mashawarcin shi da aka ce ma Jean-Marie Bockel, ka zo ka yi nazari, ka yi lissahi wada 'yan ƙasa Afirka gada ba wayo gare su ba. Mu ce musu mun janye sojawanmu, amma ba janye su za mu yi ba.
Dodon bango za.
Oh, dodon bango za mu yi musu.
Na'am.
Ya je Emmanuel Macron da ya bashi umarni, shi Jean-Marie Bockel sai ya je ya zaɓi wasu soji bui, yana dibin za su iya mai wannan aikin. Guda ana ce mai David Pawlowski. Shi wannan David Pawlowski wannan ya yi zaman wata runduna ta manyan makamai da aka ce ma artillery ko artillery cikin Faransanci. Ita ce ya yi zama ta 68, amma ita ma sunanta artillery ta Afirka ta 68, kana ji.
Zama Afirka take kawai.
A ta zama Afirka take man don horon 'yan Afirka. Irin manyan bindigogi wannan ne masu halba nan sai ya kai kilo 40. Irin su yayi ta 68, ya yi zama Mali, ya yi ikon wannan runduna daga 2019 zuwa 2022. An ka ƙara mai na bui Shi aka ce ma Paul Menon Berthe. Shi kuma kama mutum ne da ya zaman ikon runduna, amma ita kamar sojawan sama ne, masu aiki da jirgi, su ne ake ba foro wurin. Ya ba su, ya ce su tai su yi mai nazari wadda za a iya yin dodon bango wannan, tun da 'yan Afirka ba wayo gare su. Sun ka zo sun kai nazari, 23 na wata Oktoba sun ka maido mishi aikin, shi ma ya zo ya kama Emmanuel Macron. An ka taru, sun ka gayi ga abin da mun ka samu yadda za a yi ma 'yan Afirka dodon bango ko. Sun ka ce mu ce musu da Chadi da Gabon da Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ita ba su maka sunanta ba, da Senegal za mu ragewa. Amma na Chadi da za mu ragewa, mu ce soja 1000 ne gare mu.
Duka duka.
1000. Waɗanda ma sun ka ta Nijar sun ka shiga Chadi wajen su 2,300. Ka san mu mun karkayi su sai sun ka kai iyaka. 300 suke. Amma sun ka ce duka Chadi ga lisahin wannan lokacin kan waɗanga su hita Nijar su ta yi can, sun kai wajen 10,000 da a cikin base ɗin Abéché da Faya-Largeau da N'Djamena, tsohon Fort Lamy.
dubu
Soja wajen 10,000 gare su. Ga na Nijar 300,000, ba ya tashi 11,300 ba? Sai sun ce 1,000 ne gare su. Cikin 1,000 nan sai a hidda 600 ko 700, 'yan Cadi su ga suna tahiya, in sun hira da rana, da dare sai su komo cikin tsibirin Cadi. Cikin tsibirin Cadi 500 gare su. Zancen ga da nike yi ma don mutane su gane, wannan kawai dodon bango ne. Banda wannan, nan Senegal sun ka ce su ma za su ragewa su bar 300 ko 150 zuwa 300. Sun ka ce Gabon a yi haka nan shi ma a rage. Na ce ma Cote d'Ivoire ba su kama zancenta ba, amma kaga sati 2 da sun ka wuce an gwado wani wuri da aka ce ma 43 Bima Port Boué, an ce sun maida ma 'yan Cote d'Ivoire. To in sun maida ma 'yan Cote d'Ivoire, mutanen da a ciki ina sun kai? Eh? Kamar ka zo ne ka shekara cikin gona ta, yanzu in ce ma wani bar min gona ta, sai ka ce to ga gonar ka nan na bar ma, amma iyalinka da komi da komi wannan ba su bar gonar ba.
Suna nan ciki.
Dan kehe sun ka koma don niyan minahici da mugunta. Sun ka ba su tai ba, suna cikin Cote d'Ivoire. Banda waɗannan ƙasa huɗu, wasu sabin ƙasa sun kasa inda za su kai wa soji.
kuma
Looking for a smarter and faster way to pay, transfer, or even shop online? Look no further.
Ƙasa huɗu, wasu sabin ƙasa sun kasa inda za su kai wa soji.
kuma
Ƙasa su ne Benin, ko da suke cewa babu, mun san da akwai, tunda mun ce akwai force spéciale. Sun ka ce a kai Benin force spéciale, ba kaiwa ne za a yi, sai dai a ƙara, tunda déjà akwai su.
Akwai su.
Sun ka ce a kai.
Assalamu alaikum wa na Sahel, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. An yi taro an gama wanda Faransa ta shirya a ƙasar Chadi, amma kuma aka kwashe taron jama'a. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da Juma'a. Abin yayi mana kyau, an yi komai an gama lafiya, amma ya aka kwashe taron? Jama'a, an gayyaci ƙasashenmu na AES. Confederation AES su ne aka so su zama manya-manyan bakin wannan taron da aka shirya. Ƙasar Chadi ba laifi, muna kyakkyawar alaƙa da ita. Amma an zo an shirya abin, wani mutum ne, wani tsari ne daga manyan
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa a halin yanzu gani suke tabbas a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, idan har ta sake ta ƙara ƙulla alaƙa da wata ƙasa wadda za ta zalunce ta, to tabbas ƙasar Nijar za ta shiga wani hali. Haka zalika kuma ci gaban da take samu a yanzu haka zai zamto ta samu koma baya ba ci gaba ba. Dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka idan har mutum yana bibiyar al'amuran da suke faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe, zai tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a yanzu haka suke samun ci gaba. Wasu da yawa fatan da suke a kodayaushe shi ne a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamo ƙasa wadda za ta zamto abin kwatance a wurin al'umma da yawa. Kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zamo ƙasa wadda za a ringa kwatance da ita, domin duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa tabbas zai ga cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaban da take samu ci gaba ne wanda ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana irin wannan ci gaba. Haka zalika kuma su fito su ringa goyon bayan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan irin ayyukan da yake kawowa a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Chadi? Domin wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar kada ta yadda ta sake ta ƙulla kai da ƙasar ta Chadi, domin a kodayaushe za ta iya mata abin da ba ta tunani. Wanda a yanzu haka wasu da yawa gani suke iya ƙungiyar AES ma ya ishi ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kula da al'amuran ƙasashenta kuma ta kawo tsaro a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Chadi? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.